Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanun su, gwamnatin Zamfara ta ce tana da isassun bayanai da ke tabbatar da cewa gwamnatin tarayya na yin zaman sulhu na sirri da 'yan fashin daji a jihar. Gwamnatin tarayya ta ayyana Laraba a matsayin ranar hutun Maulidi. A labarin ƙetare kuwa, Nijar ta haramta wa jiragen Faransa shawagi a sararin samaniyarta. Sai kuma a fagen wasanni, inda NPFL ta tsayar da ranar da za a fara gasar League ɗin Najeriya. Tokanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana Laraba 27 ga watan Satumba shekarar 2023 a matsayin ranar hutu domin gudanar da bikin Maulidi da musulmai ke yi domin tunawa da zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Bikin na Maulidi dai na ɗauke da tarukan wa'azi, addu'o'i, yabon manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, karatun Alƙur'ani mai girma da kuma yin sadaka. Cikin wata sanarwa da ya fitar, sakataren dindindin na ma'aikatar cikin gida Dr. Oluwatoyin Akinlade ya bayar a madadin ministan harkokin cikin gida Honorable Olubunmi Tunji Ojo, ya taya ɗaukacin al'ummar musulmi murnar zagayowar wannan rana. Ya kuma yi kira gare su da su kasance masu nuna haƙuri da juriya, waɗanda suna daga cikin kyawawan ɗabi'u na manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. A yau Talata 26 ga watan Satumbar shekarar nan ta 2023, Majalisar Dattawan Najeriya za ta tantance Dr. Olayemi Michael Cardoso a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN. Majalisar za ta kuma tantance mutane huɗu da aka miƙa sunayensu ga majalisar a matsayin mataimakin shugaban bankin CBN, waɗanda kuma za su kasance a matsayin kwamitin gudanarwa da tafiyar da harkokin babban bankin har na tsawon shekaru 5 masu zuwa. A cewar wata sanarwa da ofishin yada labarai na shugaban majalisar dattawa Sanata Michael Opeyemi Bamidele ya fitar a yammacin Litinin, majalisar za ta tantance dukkanin waɗanda aka miƙa sunayensu ga majalisar bayan dawowa daga hutun shekara a ranar Talata. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta zargin da gwamnan jihar Zamfara ya yi cewa tana tattaunawa da 'yan bindiga da ke addabar jihar. Ministan watsa labarai Muhammad Idris ne ya bayar ko ya bayyana hakan ranar Litinin a wata sanarwa da mataimakin darakta a ma'aikatarsa ya fitar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta mayar da martani ne kan zargin da gwamnan Zamfara Dauda Lawal ya yi na cewa tana neman sulhu da 'yan bindiga da suka kwashe shekara da shekaru suna kwashewa ko kashewa tare da sace mutane a jiharsa. Hakan na faruwa ne kwanaki kaɗan bayan 'yan bindiga sun sace wasu ɗaliban jami'ar tarayya da ke birnin Gusau. Ministan ya bayyana takaicinsa game da yadda gwamnan jihar ya siyasantar da batun tsaro, yana mai cewa maimakon gwamnan ya yaba wa jami'an tsaro da gwamnatin tarayya bisa kuɓutar da wasu ɗaliban jami'ar tarayya da ke Gusau, amma kuma sai ya zaɓi ya siyasantar da al'amarin mai sarƙaƙiya domin cin ribar siyasa ta ƙashin kansa. To game da wannan batu dai, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayyana cewa gwamnatinsa na da isassun bayanai da ke tabbatar da cewa akwai wasu jami'an gwamnatin tarayya da ke jagorantar tattaunawar sirri da 'yan fashin daji a jihar. Gwamnan ya faɗi hakan ne a wani martani da ya mayar wa gwamnatin tarayya a ranar Talata bayan wata sanarwa da gwamnatin ta fitar a ranar Litinin tana ƙalubalantar gwamnan game da zargin da ya yi na cewa gwamnatin tarayya na tattaunawa da 'yan bindiga a jihar.
Sanarwar da ta fito daga ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'ummar Najeriya ta zargi gwamnan na Zamfara da sanya siyasa cikin harkar tsaro. Sai dai a martanin da ya mayar ta hannun mai bashi shawara kan yaɗa labarai Bala Idris, gwamnan na Zamfara ya ce suna da sahihan bayanai da shaidu game da abin da ya faru tsakanin wakilan gwamnatin tarayya da 'yan fashin daji a lokacin jerin tattaunawar da aka yi a wurare daban-daban a jihar ta Zamfara. Amma sanarwar ta ce gwamnatin Zamfara ba ta da niyyar fallasa sunayen wakilan gwamnatin tarayya da suka yi tattaunawar a kafafen yada labarai saboda girmama hukuma da kuma tsarin doka. Ƙungiyar Miyetti Allah ta makiyaya a Najeriya reshen jihar Filato ta siffanta kisan gillar na baya-bayan nan da aka yi wa Ardo Adamu Gabdo a ƙauyen Panyam na ƙaramar hukumar Mangu a nan jihar Filato a matsayin abu mai muni da kuma koma baya ga shirin maido da zaman lafiya a jihar Filaton. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah reshen jihar Filato, Malam Nura Muhammad, yayin zantawa da wakilin tashar Unity TV da rediyo Ibrahim Idris Badamasi a ranar Litinin a birnin Jos. Ya yi Allah wadai da kisan, inda ya ƙara da cewa har izuwa yanzu ba su samu gawar mamacin ba. A cewar Malam Nura, mamacin wadda shine arɗan gundumar Panyam a ƙaramar hukumar Mangu, wasu ɓata gari ne suka kashe shi a ranar Asabar yayin da yake dawowa daga wani taron wanzar da zaman lafiya. Har wa yau ya ƙara da cewa daman harɗan ya koma da zama a jihar Bauchi inda ya yi hijira biyo bayan rikicin ƙaramar hukumar ta Mangu, kuma ya zo Panyam ɗin ne domin wato halartar taron wanzar da zaman lafiya da sarkin Panyam ɗin ya gayyace shi.
Da labarin cewa Arɗon Panyam a ƙarƙashin shi mai girma district head ya gayyace shi ya zo don su tattauna yaya za a yi a zauna lafiya a Panyam da ƙaramar hukumar Mangu gaba ɗaya. Wanda ya taso daga jihar Bauchi inda yake gudun hijira ya tafi Panyam, yana zuwa Panyam 'yan iska suka kewaye shi, suka bige shi, suka kashe shi a nan cikin garin Panyam, a daidai gadar kafin a je tasha cikin garin Panyam. A nan suka kashe shi, suka ɗauki gawan shi suka sa a wulbaro suka kai suka jefar, wanda har yanzu ba mu gane gawan shi ba.
Kazalika shugaban na Miyetti Allah ya yi kira ga 'yan kabilarsa wato Fulani da su kwantar da hankulansu kuma su ci gaba da kasancewa masu bin doka da oda a yayin da jami'an tsaro suka fara binciken samo gawar mamacin da kuma farautar waɗanda suka yi wannan aika-aika domin fuskantar fushin doka. Rundunar 'yan sandan jihar Benue ta sanar da fara binciken wurin da 'yan bindiga suka ɓoye shu wato kwamishinan sadarwa, al'adu da yawon shaƙatawa na jihar Mr. Matthew Abo bayan sace shi da suka yi. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar, Madam Suwese Kete Anene, a wani takaitaccen sako da ta aike wa manema labarai ta ce 'yan sanda sun fara binciken inda 'yan bindigar suka kai kwamishinan. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindigar sun je gidan kwamishinan ne a garin Zaki Biam da ke karamar hukumar Ukum a daren Lahadi, inda suka yi awon gaba da shi a kan babur. A wata sanarwa da sakataren hulɗa da manema labarai na gwamnan jihar Benue Tersoo Kula ya raba wa manema labarai, ya bayyana cewa gwamnati tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na aiki tukuru domin ceto waɗanda ke hannun 'yan bindigar. To sai kuma labarin ƙetare, inda gwamnatin sojin Nijar ta ce tana maraba da ɗaukacin jiragen kasuwanci da za su gifta ta cikin ƙasarta, sai dai ta haramta wa jiragen Faransa har ma da jiragen da ƙasar ke ɗaukar hayar su ratsawa ta ƙasar. Sa'o'i kaɗan kafin Faransa ta sanar da janye jakadanta da sojojinta daga Nijar, mahukunta sojin ƙasar sun ce an rufe sararin samaniya ga jiragen Faransa. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama a Afirka da Madagascar wato ASECA ta ce a sararin samaniyar Nijar a buɗe take ga dukkanin jiragen kasuwanci na ƙasa da ƙasa, amma banda jiragen Faransa ko wadda ƙasar ta yi hayar su, ciki har da na Air France. Nijar ta kuma haramta ratsawar duk wani jirgin soji da ya fito daga kowace ƙasa ta sararin samaniyar ta ba tare da izininta ba.
To a fagen wasanni kuwa, hukumar kula da shirya gasar cin kofin ƙwararrun ƙwallon ƙafar Najeriya, wato NPFL a turanci a taƙaice, ta ce ƙungiyoyi 20 da za su fafata a gasar ta bana za su samu naira miliyan 10 10 kowacensu, bayan da ta sanar da ranar Talata ga watan nan da muke ciki na Satumba 2023 a matsayin ranar da za a fara gasar, biyo bayan ɗage ta har sau biyu. Wannan na zuwa ne bayan da aka ƙara yawan kuɗaɗe da za a baiwa ƙungiyar da ta lashe gasar daga naira miliyan 100 zuwa naira miliyan 150. Ta cikin wata takarda da hukumar ta aike wa ƙungiyoyin mai ɗauke da sa hannun shugaban gudanarwarta Davidson Owumi, ta ce hukumar ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen magance matsalolin da za su sa a sake ɗage fara gasar. Sanarwar ta kuma ce tana buƙatar ƙungiyoyin cikin gaggawa su aike da lambobin asusun ajiyar bankunansu da za a sanya musu kuɗaɗen kafin lokacin da za a fara buga wasanni a gasar. Ta wannan rahoto na fara gasar lig ɗin Najeriya shine kamu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mai sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Bashir Musa shine ta ce, ni Suleiman Hassan da na karanto muku a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri. Mu ci gaba da kasancewa lafiya tare da shaƙatawa da ilmantuwa da shirye-shiryen da Unity TV ke kawo muku.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.